نعم، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, yau muna 22 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda ya daidai da 29 ga watan 10 shekara ta 2021. Muna cikin littafin Silsilatu A'malul Qulubi, sannan muna cikin ainihin wato ibada ta biyu, ibada ta huɗu kai, at-tawakkulu, dogaro da Allah. Shine malamin ya kulla mana wani babi, haqiqatut tawakkuli. Haka ne ko? Haƙiƙar wato dogaro da Allah. Menene haƙiƙar tawakkulu? Gashi nan, haƙiƙatu tawakkuli, haƙiƙanin tawakkuli, dogaro da Allah kenan, hiya i'timadul qalbi ala Allah. Kaji ba? Dogaron zuciya ga Allah, amma ma'al akhadhi bil asbabi, tare da ruko da sababi, ma'at tayaqqunil kamili, ka rinka jifa, tare da cikakken yaƙini bi annallaha, cewa Allah huwar razzaqu, shine mai azurtawa. Shine hakikanin to dogaro ga Allah, zuciyarka ta dogara ga Allah, sannan ka tashi ka nema. Shine ma'al akhdh bil asbabi, ka tashi ka nema, sannan neman nan da kake yi tare da cikakken yaƙinin cewa Allah shine mai bayarwa, ba wannan neman naka ba ne. Shine bi anna Allah huwar razzaqu, Allah shine mai azurtawa, al-khaliqu shine mai halittar komai, al-muhyi shine mai kashewa, shine mai rayawa, al-mumitu shine mai kashewa, la ilaha ghairu, babu wani wanda ya cancanta abota mar sai shi, wala rabba suwahu, babu wani wanda ya halicci kowa, ya halicci komai, yake yin komai, suwahu sai shi. Wannan shine haƙiƙanin tawakkuli. Amma in ka ce zuciyata ta dogara da Allah zai bani, ba kuma ka tashi ka nema ba, ka yi kuskure. Ina fata an gane. In zuciyarka ta dogara da Allah ne mai yi, ka tashi kuma ka nema, amma sai ka ƙara haɗawa da dogaro akan neman, ka yi shirka. Domin ka dogara da Allah kuma ka dogara da wannan abin da kake nema. A lura fa, ina fata an gane. Abun biyu ne, i'timadul qalbi ala Allah kawai, zuciyarka ta dogara ga Allah, sannan ka tashi ka nema, ka yi aiki. Wannan neman ka yi yaƙinin cewa Allah ne mai bayarwa, ba fa fitukar ba ce, ba neman ba ne. Wannan shine abin da shari'a ta yadda da shi. Amma in ka ce na yadda Allah ne mai bayarwa kawai, sai kai zaman ka, Allah ne ar-razzaqu, Allah ne al-khaliqu, Allah ne al-muhyi, Allah ne al-mumitu, baka tashi ka nema ba, ka shiga wata ƙungiya daban kuma ta bata. Na fata an gane da kyau ko? In ka tashi ka nema din, sai kuma ka dogara da neman, shi ma shine na ce ma in zuciyarka ta dogara da Allah sannan kuma ka dogara da wannan neman, an samu abu biyu ko? Sai dai a dogara da Allah kawai. Wannan nema kuma shari'a ce ta ce a tashi a nema. An gane, sababun ne min al-asbab, amma ba shine zai sa ka samu ba. Wa tawakkulu, malam ya ce tawakkuli a ammu min al-isti'ana. Anan kenan shi yafi faɗi fiye da al-isti'ana, neman taimako. Domin fa innal isti'ana, domin neman taimako, hiya ita ce an taɓaluba min Allah an yu'inaka, ka nema daga wajen Ubangiji ya taimake ka, ala fi'ila amrin, akan aikata wani al'amari, min al'umuri. Nan ya ce ala fi'ila umrin, kuskure ne, ka gyara wannan rufu'ar da yawa wannan alhamza din. Ala fi'ila amrin, akan aikata wani al'amari, min al'umuri, daga al'amura. Wannan shi ake cewa isti'ana. Kaga ta dan bambanta da tawakkuli. Domin amma tawakkulu, amma shi dogaro da Allah, fa yadkhulu fihi al-isti'ana, ai neman taimakon ma yana ciki. Neman taimakon ma ya shiga cikin tawakkuli. Domin fata tawakkala, so ake ka dogara alallahi, ga Allah, fi i'anatika, wajen neman taimakon nan naka, ala umurika, akan al'amuranka. Kajin da suka dan bambanta. Shi neman taimako, ka nemi taimakon Allah ya taimake ka kan wani lamari. To shi kansa a neman taimakon sai sa aka ce ita tawakkuli tana shiga komai kenan.
Ka ne ka dogara kuma a yayin da kake neman taimakon ma a wajen Allah, to ka dogara kuma da Allah, dan Allah ne mai bayarwa. Wa tawakkulu aidan, malam ya ce har yau tawakkuli awsa'u wa ashmalu, shine mafi faɗi, shine mafi tattarewa, min zalika, fiye da neman isti'ana. Dan in ka ce ka dogara kan abu, to daidai yake da cewa hatta neman taimakon ma dai Allah kake wa. Ina fata an gane, yasa ya ce awsa'u wa ashmalu, shi tawakkuli yafi a ce isti'ana ne. Ina fata an gane, yafi isti'ana faɗi. Fa yadkhulu fihi tawakkulu, domin shi tawakkuli yana shiga komai ma, yana shiga dogaro alallahi, ga Allah, fi jalbil manafi'i, wajen jawo duk wani abu da zai amfane ka, wa dafa'il madari, da ainihin ijewa kanka duk wani abu da zai cutar da kai, wa gairu zalika, da wani wannan ma min al'umurin, daga al'amura. Kaga yana da faɗi. Wato tawakkali yana shiga duk wani abu da zaka jawo kanka na amfani, ka dogara da Allah, Allah ne zai jawo ma wannan abu. Duk wani abu da za ka yi fafutukar ka ijewa kanka na wanda zai cutar da kai, ka dogara da Allah, Allah ne mai ijewa. Kai dai ƙoƙari za ka yi kawai kai fafutuka, ka nemi yadda za ka kare kanka ko ka nemi yadda za ka jawo kanka amfani. Qala Ibn Taymiyyah, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ya ce, at-tawakkulu, kaga dogaro da Allah, ya tanawulu tawakkul alaihi, yana ya tattare dogaro akan Allah din gaba ɗaya, luyinahu, dan ya taimake shi, ala fi'il ma umira, akan aikata abin da aka umarce shi ma. Kaga ka nemi taimako akan Allah. Allah, ina neman taimakonka, kana dogaro zuwa ga Allah. Allah, na dogara da kai wajen ka taimake ni ma kan duk abin da ka umarce ni dan aiwatar ma. Sai ka dogara da Allah, Allah zai taimake ka. Wa tawakkul alaihi, dogaro ga Allah, iliyu udihi, ka ƙara dogaro da Allah dan ya baka ma la yaqdiru la abdu alaihi, abin da bawa bashi da iko. Kaga shi yasa kace ma yana da faɗi. Dogaro da Allah akan ya lamunce ma abin da ya umarce ka kai, dogaro da Allah akan ya baka abin da baka da iko, baka da ikon samun sa. Na fatan an gane. Dogaro da Allah. Fal isti'ana, ita ko isti'ana, takunu ala al'amali, tana kasancewa kan ayyuka ne kawai. Wani aiki ne da ba za ka iya ba, ka nemi Allah ya taimaka ma akai. Wa amma tawakkulu, amma kaga shi tawakkuli, fa ammu, ya fi faɗi, min zalika, fiye da isti'ana. Domin me? Wa yakunu tawakkulu alaihi, shi dogaro yana kasancewa ga Allah, lijalbil manfa'ati wa dafa'il madarrati, wajen jawo wa kanka amfani da ije wa kanka abin da zai cutar da kai. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, walau annahum, da su, radu, sun yadda da, ma atahumullahu, abin da Allah ya ba su, wa rasuluhu, da manzansa, wa qalu, suka ce, hasbunallah, Allah ya isa mana, mun dogara da shi, sayu'tina Allahu min fadlihi, haƙiƙa Allah zai ba mu daga cikin falalarsa, wa rasuluhu, an gane ko, daga ainihin wato haka na annabin Allah ma ainihin zai ba mu daga cikin falalar Allah. Inna ila Allahi ragibuna, haƙiƙa mu masu kwaɗayi ne zuwa ga Allah shi kadai. Kaga na an nuna mana ma baka ji an ce inna ila Allahi wa ila rasulillahi ragibuna ba. Hatta ragabu, kwaɗayi mana na neman wani abin amfani ko ije wani abin sharri, ba a neman sa sai a wajen Allah. Sai sa nan a kadaita abin ya zuwa ga Allah. Amma sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu ma, an gane, Allah zai ba mu daga falalarsa, annabi ma zai ba mu daga falalarsa. Amma in zaka buƙaci wani abun kwaɗayi kuma, a wajen Allah kaɗai ake buƙata. Shine inna ila Allahi ragibuna. Fatawakkulu, malai ya ce kaga tawakkuli, yakuni, yana kasancewa, fi jalbil manafi'i, wajen jawo abun amfani, wa dafa'il madari, da ijewa kanka abun cuta. Wal isti'ana, ita ko neman taimako, takuna alal ibada. Daman ba ya ce ma aiki ba, takan kasance akan ibada ne. Neman taimako takan kasance ne akan ibada. Nan yana nuna ma bambanci tsakanin tawakkuli da isti'ana. Isti'ana zaka nemi taimakon Allah ne akan ibadar da kake masa, akan biyayya da muke masa. Ina fata an gane. Tare da cewa kuma a yayin da muke neman taimakon nan, to mu dogara kuma akan Allah ne kaɗai mai yi. Sai yasa ya ce ma fattawakkul dai a'ammu min al-isti'ana, ya fi faɗi fiye da isti'ana. Wa qad jama'a Allahu, haqiqa Allah ya hada mana, bainal asalaini, tsakanin wannan asalin guda biyu, fi qaulihi, cikin faɗin sa da ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Kaga ya hade mana fal ibada Ya nuna mana ibada lahu, Allah kaɗai ake wa, shi yasa ya ce iyyaka na'budu. Wal isti'ana ya nuna mana neman taimako ma bihi, Allah kaɗai ake wa. Wat tawakkulu ya nuna mana dogaro ma alaihi, ga Allah kaɗai ake yi, wahdahu la sharika lahu, shi kaɗai. Da an nuna mana iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, shi kaɗai ake yi wa ainihin ibada, kuma shi kaɗai ake dogaro da shi, shi kaɗai ake neman taimako a gare shi. Wannan shine hakikanin dogaro da Allah. Yaqulu Sharif al-Murtada, wani babban mawaƙi da ake ce masa Sharif al-Murtada, yana cewa: idza ma hazarta al-amra faj'al idha'ahu ruju'an ila rabbin yaqika al-muhadhira, wala takhsha amran anta fihi mufawwidun ila Allah ghayatin lahu wa masadira, wa kullu alladhi yaqdi bihi Allah wahdahu wa in lam tuwafiqhu al-amani shakira, wa inni kafilun bin najati min al-'adha liman lam yabit yad'u suwa Allah nasira. Kaji, idza ma hazirta al'amra, in har kana tsoron wani al'amari, to faj'al idha'ahu, sanya kusa da wannan al'amarin, idha'a, ka sanya ruju'an, komawa, ila rabbi, zuwa Ubangiji, kusa da wannan abun, wannan abun da kake tsoro ko, to sanya komawa ka zuwa ga Ubangiji dab da wannan abun, daura da wannan abun, abun da yake ainihin kusa da wannan abun, to ya ƙi kalma hazira, shi rabbu ɗin can, ubangijin nan, sai ya tsare ka duk abin da kake tsoro. Ma'ana duk abin da kake tsoro, to koma zuwa ga Allah akan wannan abin da kake tsoro, sai Ubangiji ya tsare ka abin nan da kake tsoro. Amma kana tsoron abu ba koma zuwa ga Allah ba, wallahi sai ya halaka ka. Duk abin da kake shayi, koma zuwa ga Ubangiji. Shine yake nufin faj'al izaahu, ka sanya kusa da wannan abin ruju'an ila rabbin, ka sanya komawa zuwa Ubangiji, ya ƙi kalma hazira, sai ya tsare ka abin da kake shayi kake tsoro. Idza ma idza wala takhsha amran, kar ka ji shayi, kar ka ji tsoron wani al'amari, an tafihi mufawwidun ila Allah, da ka fawwala wa Allah duk wani al'amarinka, da ka fawwala wa Allah, to kar ka ƙara wani shayi, domin Ubangiji gayatin lahu wa masadira. An gane, duk wani ƙarshen al'amari da duk wani farkon al'amari lahu, na Allah ne, yana ga Allah. To duk al'amarin da ka ce ka fawwala wa Allah lamarinsa, to kakkai shayi, kakkai tsoro, domin farkon al'amarin da ƙarshen al'amarin, gayatin ƙarshe kenan, masadira farko kenan, ƙarshen al'amarin da farkon al'amarin yana ga Allah. To tun da kace ka fawwala wa Allah al'amari, kakkai shayi, kawai ka kwantar da hankalinka. Wa kun, ka zamo, lillazi yaqdi bihi Allah wahdahu, ka zamo ga Allah wanda shi kaɗai yake hukunta wannan abun, to ka dogara da shi, ka dogara ga Ubangiji wanda shi kaɗai yake hukunta wannan abun. Wa in lam tuwafiquhu al-amaniya, ko da ku burace buracenka ba su dace ka samu wannan abun ba, to ka zamo ga Ubangijinka shakira, mai gode masa. Ka zamo mai gode wa Allah, ko da ko duk burin nan naka da kake yi baka samu ba, to ka yarda Allah ne mai hukunta wannan abun, kuma ka ci gaba da godiya zuwa ga Ubangiji subhanahu wataala. Wa inni, ni mawaƙin nan, kafilun, to na yi malama na ma, ni ma kuma ji ne daga annabin Allah, ko ji ne daga Allah, tunda wannan abu kar ka ɗauka wai shi malamanar, wai kamar yana mai gaya ma abin da Allah ya gaya ne, abin da Allah ya faɗa ne. Inni kafilun bin najati min al'azab, ni dan nan ina mai gaya ma garanti ne, an gane ko, zaka samu kuɓuta daga dukkan kowane irin abin da yake cutarwa. An gane ko, na yi lamana ga kuɓuta daga dukkan abin da yake cutarwa, amma fa liman lam yabit, ga wanda bai kwana ba, an gane, ya da'u su wallahi nasira, baya kiran kowa sai Allah, shine mai taimakonsa. Duk wanda ya kwana ba shi da wani mai taimako sai Allah, kuma shi kaɗai yake kira ko, to ku sani, ku gaya mar an mallama nan zai samu nasara. Duk mutumin da ya kwana yana kiran Allah, an gane, baya kiran kowa su wallahi sai Allah, ya yarda da nasira shine mai taimakonsa, to ku gaya mara wallahi an maka fili, ni ɗin nan ma ne maka fili. To ai ba ma'ana kamar sako ne, Allah ya yi malamana, annabin Allah ya ce an malamana ga dukkan mutumin da ya dogara da Allah, ya kwana yana kiran Allah akan shine mai taimakonsa, wallahi zai samu nasara. Amin. Fa iza ja'at al-umuru, Malam, idan al'amura suka zo ala gairi ma ta tamanna, shine abin da malamin ne yake so ya wake mana. Idan al'amura suka zo maka akan abin da ba haka ke buri ba, baka so haka ba, to fa kun shakiran lillah, ka zama mai godewa Allah kawai malam. Wala takhsha shay'an, kakkai shayin ka mai malam. Duk abin da kaga bai zo ma ba cikin yadda kake buri, malam, koma zuwa ga Allah, ka gode wa Allah, kar ka ji tsoron komai. Wa idza fawwatta amraka ila Allah, idan hakka mika al'amuranka zuwa ga Allah, wa kunta raja'an ila Allah, ka zama mai yawan komawa zuwa ga Allah, muttakilan alaihi, kana mai dogaro ga Allah, to fa inda zalika yansuruka Allah, to a wannan lokacin ne Allah zai taimake ka. Dama abin da yasa ba ma samun nasara Allah kenan, ba ma komawa zuwa ga Allah da gaske. Duk yayin da ka fawwala lamarin kai zuwa ga Allah, ka koma zuwa ga Allah da gaske, to a daidai wannan lokaci ne yansuruka Allah ta'ala, Allah zai taimake ka, wayo ayyuka zai dafa maka. Wannan shine ka'ida, ka dogara da shi, ka koma zuwa gare shi, ka fawwala lamarin kai zuwa gare shi da gaske, to wallahi da gaggawa za ga Allah ya kama ɗauki. Mu dora ko al-akhdh bil asbabi. Da wani babin malamin ya kulla mana riko da sababi. Duk da kaji mana magana akan tawakkuli kuma dogaro ga Allah, to ana buƙatar riko kuma da sababi. Inna tawakkul ala Allah, dogaro ga Allah, la yani bi halin, baya nufi ta kowane hali adamu ittikhadhul asbabi, ba yana nufin wai kada a riƙe sababi ba ne. Wannan ko misƙala zarra ba ka yake nufi ba. Dan an cewa ka dogara da Allah shikenan, ba yana nufin kuma wai ba za ka nemi sababi ba, ba haka yake nufi ba, ko kaɗan ba haka yake nufi ba. Fatawakkulu, kaga shi dogaro, ya atamidu, yana mai dogaro ne shi tawakkuli, ala amraini, akan al'amura guda biyu. Na farko dai as-siqatu billahi wal i'timadu alaihi, amincewa Allah, dogaro ga Allah. Abu na biyun ma'ala akhadh bil asbabi, tare da riko kuma da sababi. Yarda da Allah, amincewa Allah, dogaro ga Allah, sannan sai kuma a yi riko da sababi. Shine al'amuran guda biyu. Al'amari na farko dogaro ga Allah, amincewa Allah shine mai yi. Al'amari na biyu sai ka riƙe asbabun ɗin. Ka yarda, ka dogara da Allah, sai kuma ka tashi da sassa amalan sai a tafi kasuwa, tafi neman. Allah ne mai bayarwa. An gane ko? Baka da lafiya, dogara da Allah, Allah ne mai ba da lafiya. Ta yi ka tafi asibiti, ka je ka nemi magani, ta yi ka je wajen inda ka san za ka samu magani, ka yarda Allah ne mai ba da lafiyar nan. Ina fata an gane, ba Allah ne mai ba da lafiya ba kuma kai kwanciyar ka baka nemi magani ba. Allah ne mai yin arziki, an gane, kai kwanciyar ka ce wai kana gida arziki zai zo ma, zai wahala. Wannan kuma ba daidai ba ne, ba musulunci ba ne. Wa innama allazi yanbaghi mulahazatuhu, ya ce abin da ya kamata a rinka hararowa, huwa shine adamul i'timadi alal asbabi, shi ake so a rinka hararowa, rashin dogaro akan sababin. Adamul i'timadi alal asbabi, rashin dogaro akan sababin. Bai halatta ka dogara akan sababin ba, dogaro zaka yi kan Allah. Wannan shine abun kulawa in ji malam. Wa an ya'rifa al-abdu, lalle bawa ya san annal akhadha bil asbabi, ruko da sababi, innama huwa sayrun, kurin wata hanya ce, tafiya ce, ala sunanil kauniyya, akan sunnoni na kaunu, yadda Allah ya tsara rayuwarsa, yadda Allah ya tsara kaunu, ya tsara halittarsa. An gane sababin nan, neman nan tsari ne na yadda Allah ya kera halittunsa gaba ɗaya. Komai da Allah ya halitta, an gane, ba wai kai sai ka ɗan adam ba ma, komai ya ɗora shi akan sababu. Haka ƙauna take, komai da sababu. Sai an saukar da ruwa shukoki za su fito. Ina fata ana gane da kyau ko? Tsuntsaye ka rinka nazari, sai sun tashi su ma sun je sun nema, haihuwa suke yi. Duk kaunin nan da ka sani komai Allah ya dogarar da shi alal me? Alal akhdh bil asbabi. Wa annan nafi'a wa darra, sai ka kudirce a ranka mai amfanarwa, mai cutarwa, huwa Allahu wahda, Allah ne kadai, shi kadai ne fakat, babu wani. In ka ga wani abin amfani ya same ka, daga Allah ne. In ka ga wani abin ainihin cutarwa ya same ka, daga Allah ne, sai dai kai ka sabbaba wa kanka.
Don in ka sa son abin amfanin ya amfane ka, tashi ka nema, ka bi sababi. In ka gwani abu ya cutar da kai, an gane, kai ka je ka sabbaba wa kanka, aka samu sababin da wannan abin ya cutar da kai. Amma ka yadda Allah ne mai cutarwa, wannan wani sababi ne wanda haka Allah ya tsara a yadda halittarsa take. Ya ƙula Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim yana cewa sirrun tawakkuli, sirrin tawakkuli wa haqiqatuhu, da haqiqarsa, huwa i'timadul qalbi ala Allah wahdahu. Kun ji ba? Shine dogaron zuciya ga Allah ita kadai, shi kadai. Fala yadurruhu mubasharatu al-asbabi. An gane? Dan haka inda ya dogara da Allah, to rungumar sababin yadda zai samu wani abu, wani abun ba zai cutar da shi ba, ba zai cutar da imaninsa ba, mutukar zuciyarsa ta dogara da Allah ne mai yi. Ma'a khulul qalbi, tare da cewa zuciyarsa ta wofanta, min al-i'timadi alaiha, daga dogaro akan wannan sababin, war rukuni ilaiha, da karkata zuwa wannan sababin. Ya zama zuciyarka ko kaɗan babu karkata zuwa sababin ne yake bayarwa. An gane? Babu dogara a zuciyarka akan wannan sababin. Zuciyarka gaba ɗaya dogaro zuwa ga Allah ne. Tashi wannan da kake yi kawai abu ne dai kamar gashi nan dai kana yi kawai. Ina fata an gane. Amma waye mai bayarwa? Allah. Wannan shine ka'ida. Amma muga kuma ka tashi kana aikin, kana yin aikin kana, amma aikin ya zama kawai a zuciyarka hoto ne, a zahiri ne muke ganin kana nema, amma a zuciyarka babu dogaro akan wannan neman. Wannan shine hakikar tawakkuli. Malam ya ce wa hadha huwa al-farqu, wannan shine bambanci baina man tawakkala ala Allah, a tsakanin wanda ya dogara ga Allah hakikatar tawakkuli, hakikanin dogaro da shi, wa man tawakkala alaihi, da kuma wanda ya dogara gare shi iddi'an bil lisani faqat, ainihin da'awa da harshe. Akwai bambanci. Wannan shine ma'anar hakikanin tawakkuli, da kuma wanda cewa ya dogara da Allah amma a baki ne. Akwai bambanci. Fa inna zihaba al asbabi, domin tafiyar sababi, la ya'ni shay'an lil mutawakkil haqiqatan. Wannan ba yana nuna wani abu ne ga wanda ya dogara ga Allah ba in dai haqiqa ne. Li'annahu ya'lamu, domin wanda ya dogara da Allah haqiqanin dogaro ya san anna Allah allazi ya'tabidu alaihi, Allah wanda ya dogara da shi baƙin yana nan, wa mawjudin, samamme ne. To dan sababi ya tafi, ka gane, ba ruwanka da wani sababi. An gane? Dan ka kuma baka samu abun nan ba, ka san wanda kake nema a wajensa yana nan, wannan ba zai dame ka ba. Amma allazi ya tawakkalu ala Allah, amma wanda yake dogaro ga Allah iddi'an, da'awa ta baki, fama intaharul asbabu, duk lokacin da sababi suka kauce, to hatta yanhara huwa, shi ma suka ga ya kauce. Shi in dai babu sababi gani yake abin nan ba zai samu ba. To wannan shine mai dogaro da baki. Da zarar ba sababi sai ga abin nan ba zai samu ba kawai. An gane? Shi dai kurin ya dogara da sababi ne. Li da'fi tawakkulihi ala Allah, saboda raunin dogaronsa da yayi wa Allah, wa atimadihi alaihi, saboda raunin dogaro da jinginuwa da yayi wa Allah. Dan haka in dai ba sababi, to nan ake gane mai dogaro akan harshe. Dogaransa akan harshe yake, ba hakikanin dogaro ba ne. Wanda dogaransa hakika ga Allah ne, idan ya ga sababin ma da yake nema ya ƙara wargajewa, sai ya ƙara amincewa, daman ai ba da sababi na dogara ba, Allah ne mai yi, sai ya ƙara kama wani sababin. Ko ba haka ba ne? Ya ci gaba da nema. Ina fata an gane. Da sababin ya ruguje, ya ga ba yadda zai yi, sai ya ƙara dogaro zuwa ga Allah. An gane? Amma mai dogaro da harshe, inda ya ga babu sababi, to ya haƙura. Sai ka ga shi ma zuciyarsa gaba ɗaya ta karaya. Saboda me? Saboda dogaransa gaba ɗaya akan sababin ne. Malam ya ce ittikhazun nabi lil asbabi, gashi annabi ya riƙe asbabu tare da cewa kuma shine shugaban masu tawakkali, masu dogaro ga Allah. Laqad kana annabiyyu, haqiqa annabi ya kasance akbaral mutawakkilina, shine mafi girman duk masu tawakkuli, masu dogaro alallahi ga Allah, shine shugaban su. Wa ma zalika, tare da haka, faqad ittakhadha al asbab al adidata, ya riki sababai masu yawa, fi mawaqifa kasiratin, a kuma gurare na rayuwa masu yawa, a gurare na rayuwa masu yawa, li yubayyana li ummatihi, dan ya bayyana wa al'ummarsa, anna ittikhadha al-asbabi, cewa ruƙon sababi, la yunafi at-tawakkula, baya kore tawakkuli. Kaga wannan sufaye ne masu yi, jahilan sufaye su ma. Ina fata an gane, tare da cewa ga shugabanmu Fiyayyen halitta, an gane, shugaban masu dogaro da Allah, duk wani al'amuransa a rayuwa ya riƙe sababi. Amma yanzu sufi ya ce ma ba ruwansa da sababi, sai danna ya nausa ya tafi jeji. Suna nan da dama suka mutu a jeji, suna nan da dama tafiya su jeji suka shirkanta, suka shirka, suka zama shirkai. In kana karanta littafin sufaye, ya ce ma, sai ya ce ma kamar yadda an gane Alhafiz Ibn Hajar ya kawo a cikin Fathul Bari, sai kawai mutum ya tashi ya ce ai kawai shi zai shiga jeji, ya nufi jeji kawai, ba ruwa ba abinci. An gane, ruwa da abinci ai sababi ne. Ina fata an gane ko, ba makami ba komai. In an magana ya ce ai shine hakikanin zubanci, shine hakikanin tsoron Allah, shine hakikanin tawakkuli, sai ya danna jeji. Shikenan sai mutuwa ta zo masa, yunwa, sai ya rinka mata gungun zai mutu, yana mata gungun zai mutu, sai Iblis ya sauko da dama ya hallaka su. Sai Iblis ya sauko ya ce to ni Allah ne ya aiko ni, ya ce in kama abinci. Kaga daga nan an bata. Da yana da abincinsa zai zo? Da ya tafi da abincinsa dan Allah zai ji yunwa? Shaidan ya zai samu nasara a kansa? Yana mata gungun zai mutu. Duk abin da shaidan ya gindaya masa yayi wallahi. Saboda mutuwa ce da dama. Ka karanta abin da ainihin malamai suka faɗa, da dama sun hallaka. Shehul Islam dai ya kawo da dama irin wannan sun hallaka, amma da ya tafi da guzurinsa isasshe, duk wannan za ta faru? Zai ce ko shi ya fita daga jejin nan. An gane, kuma ba a yadda ma ya tafi shi kadai, ce aka kwaɗu da mutane biyu, uku, huɗu, an hana shiga jeji kai kadai, ko huɗu ko biyar, don ko na ba zai bujuro kunya kar. An gane ko? To da dama irin wannan ya dira ya hallaka su. Allah ka tsare mu, Allah ke
Sababin da zai kasance Allah zai cutar da shi kenan.
Eh?
Ya riƙe sababin da Allah zai cutar da shi kenan. Ya tafi jeji babu abinci.
Babu abinci. Ka gani, kaga ba sababi mala. Ka gani, Allah ya tsare mu. To shine yake so yake ce ma annabi yayi hakan ne dan ya nuna al'ummarsa riƙon sababi baya kore tawakkuli. Kaga ya saba wa masu wacce aqidar da suka ce in ka riƙe sababi wai an kore tawakkuli, dan haka ba sa riƙa sababi. Sai a ce ma shine ƙarshen ma wai kusantuwa zuwa ga Allah, ko shine ƙarshen dogaro ga Allah. Kaga kuskure ne, domin faqad zahara sallallahu alaihi wa alihi wa sallama baina dir'aini, annabi ya bayyana a yaƙin Uhudu sanye da dir'i silke guda biyu. Ba sababi ba ne? Ai ma'ana labisa dir'aini, ya sanya dir'i silke guda biyu, wahidatan fawqa al-ukhra. Kaga sai ka ce tsoro ne, ba tsoro ba ne, mataki aka ɗauka na kare kai daga asababu, tare da cewa zuciyar ta dogara da Allah. Silke ɗaya ka ƙara kawo wani silken ka ɗora, menene wannan? An gane, riko ne da sababi mana, dan kada in an je yaƙin duk wanda ya dake ka kada ya taba ka. Ina fata an gane. Shikenan sai ka ce kai bari ka tube da kai sai gajeren wando ma kai haka zalla za ka shiga yaƙin. Akwai su, akwai masu irin wannan saboda dogaro da sadaukantaka. Kaga duk wannan ba burgewa ba ne. In ka ce mana wannan saboda tsawagen ƙarfi ne da dogaro da Allah, ya mu ce ma a'a, ai ka yi jahilci a nan, domin annabi Muhammad ya fi ka dogaro da Allah, amma sirke biyu yasa. Kuna gane karatun? Fa an Sa'ibi, an karbo daga Sa'ibi bin Yazid radiyallahu anhu, ya ce anna Rasulullah, annabi zahara baina dir'aini, ya sa silke biyu yawma Uhudin, a yaƙin Uhudu, wala bisa la'amatahu, kuma ya ɗauko kwalkwali ma, bai bar kansa haka ba, ya ɗauko kwalkwali, hulan nan ta ƙarfe da ake sawa saboda an kawo ma duka aka mafi karanci karfen nan ya kare. To wannan karfen, wannan kwalkwalin ba shi zai kare Yahuda ma kai ba, ka sa shi ne sababi ne, amma zuciyarka ta dogara Allah ne mai karewa. Dan Allah kuna ganewa? Wannan shine abin da ake nufi. Ai wada'ul migifari, kun gan shi inda malai yake nuna mana, kun gan shi, wannan shi ake cewa migifar. Gashi nan hula ce ta ƙarfe, ka gane ko? Hula ce ta ƙarfe, kun ganta, kun ganta. To shi ake cewa migifar. An gane? Eh, kamar hula kwano yake, haka ake sa shi. Ai alhawzatu ala ra'sihi, gashi nan shi yake ce mata alhawza, shine kwalkwali da ake dorawa akai. Shi ma fa ana Anas bin Malik, an karbo daga Anas dan Malik radiyallahu anhu, anna Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama dakhala amal fatahi, ya shiga Maka a shekarar buɗe ta, wa ala ra'sihi limigifaru. Ka gani sahabbai ne, a kansa akwai kwalkwali dan kariya, yaki aka fito. Wa fi dariqil hijrati, a kuma hanyar da zai tafi zuwa hijira, ittakaza dalilan, sai da annabi ya ɗau dalili. Ina sa jeji mana kawai ya ce Allah zai sanar da ni hanyar Madina shi kadai. Sai da ya ɗau wanda ya san hanya, ƙwararren wanda ya san hanya, yurshiduhu, da zai rinka shiryantar da shi ilan dariqin zuwa wannan hanyar. Wa amida, kuma annabi sai da ya nufi ila ta'miyati la'afari, zuwa ainihin wato makantar da kafiran nan hanyoyin da za su gane annabi inda ya bi.
Domin sai da ya sa ainihin wato Fuhaira, an gane, Amir bin Fuhaira da yake kiwo, aka ce je ya rinka yi kiwo, yana kiwon daman yana yi wa sayyidina Abubakar kiwo, sai aka ce ya rinka towa da dabbobinsa yana bace sawayen Abdullahi ko da Asma'u da suke kawo sayyidina Rasulullahi da sayyidina Abubakar abinci lokacin da suka shiga kogon sauro. Duk wannan ba asababu ba ne dan kada kabure su ga sawayensu da suka tattaka, su da sun zo da tsakar dare za su zo, shi kuma sassafen nan sai ya taho da dabbobin nan malam ya bi hanyar duk da suka bi, kaga sun ƙara bajewa da sun zo ya su ga sawayen ainihin wannan makiyayi ne da yake yawon kiwo. Duk wannan ba hanyoyi ne na riƙon asababu dan kada kafirai su ganku ba, sai ka ce kawai a'a ƙyale kawai ga ni zalla na su ganni ni kawai na dogara da Allah, buji buji za su yi da kai. An kiyaye da kyau ko? Ya ce wa kharaja, kuma da zai fita hijiran nan sai da ya fita fi waqatin ya ghaful fihi nasu, sai ya fita daidai lokacin da mutane sun gafala suna ta bacci, tsakar rana ya fita. Zai fita bai fito lokacin da sassafe ba ne, kowa ya fito ana waje malam ana shan iska da lasar, kowa ya fito a ga ya kama hanya dodar wani dan dogaro da Allah na tafi hijira. Sai da ya bari rana ta take a Saudiya kowa ya yi bacci, a daidai lokacin ya je kwankwasa sai na Abubakar ƙofa, suka fito suka fice suka tafi. Da suka tafi sun kama hanya dodar, ya suka tafi kogon sauro, yadda suka kwana uku. Kwana uku nan dan a gama neman su ne. Duk wannan asbabu ne da annabi ya raka, duk wannan strategies ne na kare kanka, kuma ka tsara mana, amma ba kawai kai ganganci ba ka ce ba wani sababi, kawai mu mun dogara da Allah shikenan a fita a fafata. Wa zahaba min dariqin, ga wani sababin ma da ya raka, sai ya bi hanyar da gairar tariqin ladhi yuslaku adatan, ba hanyar da ake bi bace al'ada. Wanda ya nema sai ya nemi wanda ya karaɗe hanyoyi zuwa Madina, hanyoyi ne sama da hanyoyi guda bakwai. An gane ko akwai hanyar da ta fi sauƙi, an gane burtali ne lafiyayye, hanya ce ɗoɗar ba tudu ba kwari, nan da nan za ka je Madina. Ai in sun bi wannan ita za a fi zato ko? Amma sai aka ba hanyar da an ma manta da ita ba abinta, ta fi wahala kuwa. Ita ce wacce wataƙila sai an yi karo da wani dutse, sai an zagaye dutsen, ko sai an karo da wani dutsen, sai an hau dutsen an gangare masa. Ba kowa yake bin wannan hanyar ba. Irin fa wannan hanyar ya bi, sannan annabi ya je Maka, sannan annabi ya je Madina. Duk wannan riko da sababi ne dan kada kafirai su gan shi. Ana ganewa? Malam ya ce kullu hadha, duk wannan min babil akhdh bil asbabi, yana babu riko da sababi ne, wa ta'limu ummatihi, kuma koyawa al'ummarsa ne, anna ittikhadh al asbabi, riqan sababi, min al ashiya'il muhimma jiddan, yana daga al'amura muhimmai al'umma ku riqa. Muna son mai arziki, ku roki ku ɗau hanyar ainihin arzikin. Kuna son ku zama ku ne super power kuma a duniya, ku riƙe sababai kamar yadda kafirai suka riƙe sababai, ga nan yanzu sun kokarwa. An gane ko? Sababi suka riƙa, kuma kuka riƙa Allah zai baku, bai ce ba zai baku ba, kafirai kadai ce zai bawa. An gane zaman lafiya, kwanciyar hankali, menene duk sababin ta ba barka ba wallahi. Duk sababin arzikin da kwanciyar hankalin da zaman lafiya ba mu riƙa ba, ku riƙa mana kuma ya ku samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya ce wallati la yastagni almuslimu almutawakkil anha, duk waɗannan asababu ne wanda babu wani musulmi mai dogaro ga Allah zai ce ai na wadata da su. In har kaji ya ce ya wadata da su, jahili ne. In kaji ya ce ni na wadata da rikon sababi, to jahili ne, bai karanta makarantar annabi, bai je makarantar annabi ba. Tafiya ya wajen sufaye, an gane jahilansu su ma, an gane ya je irin wannan aqida. Allah ya tsare mu. Wa ana Umara, ga an karbo daga Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, anna Rasulullahi qala, ya ce annabi ya ce law annakum kuntum tawakkaluna ala Allah, da za a ce za ku rinka dogaro ga Allah haqqa tawakkulihi, haƙiƙanin dogaro ga Allah, laruziqtum, da an azurta ku, kama yurzaqu at-tayru, kamar yadda ake azurta tsuntsaye. Tsuntsaye suna da dogaro da Allah sosai, amma sai aka gaya mana duk da dogaronsu ga Allah suna riƙan sababi. Ina riƙan sababin? Ta gado khimasan, suna tashi daga ainihin ɗakunansu da sassafe, cikinsu a ɗankwari, ya su fice, ya su tafi nema. Kaji an ce suna zaman su? Ta gado shine mahallin karatun, amma kuma an gaya mana irin tawakkuli na tsuntsaye, zuciyarsu ba sa fita da tunanin wani ne zai ba su, Allah ne zai ba su, amma ba suna fita nema. Ta gadu khimasan, suna fita cikinsu babu komai a ɗankare, amma wata ruhu biɗa nan, an gane, da yamma za su dawo cikinsu a ƙoshe. Da muna irin wannan muma, ashe ka tashi da yunwarka sai ka tashi ka fita nema, amma doyi dogaro da Allah irin dogaron tsuntsu ka gani, in ka fita wallahi ka ci ka ƙoshi ka dawo. An gane?
Fa fi hadha hadisi, a wannan hadisi, bayanun, akwai bayani, li ahamiyatil akhdh bil asbabi, akan muhimmancin ruko da sababi. Fadairu, ku kalli dai tsuntsu, allati takaffala Allahu bi rizqiha, wanda Allah ne ya lamunce mata arziki, amma lam tabaqa, ta zauna bata zauna ba, fi ushiha, a cikin ɗakinta. An gane, bata zauna a ɗakinta ba, tantazuru, tana sauraron an yatiya har rizqu, arziki ya zo mata. Bal kharajat, ta fita, fil guduyin, da safe, wa huwa sabahul bakiru, shine da sassafe, ja'iatan, ta fita tana mai jin yunwa, ta bahasu, binkice take yi, an rizqiha, akan arzikinta. Fa haqqaqa Allahu laha muradaha, sai Allah ya tabbatar mata da muradinta. Waja'alaha ta'udu, ya sanya sai ta dawo, ila ashashaha, zuwa ainihin wato ɗakinta, wa qad shabi'at, ta koshi. Wa alal musulmi, ashe wajibi ne ga musulmi an yan tambi, an ya tanabbaha, ya faɗaka, ya waye. An gane, hinal akhadhi bil asbabi, lokacin da zai riko da sababi, an takuna tilkal asbabi, ta zamo waɗannan sababan, ja'izatan shar'an, ya zamo sababi ne wanda musulunci kuma ya halatta, ba sababin da musulunci bai halatta ba. Haisu nara ba'dhan nasi, yadda muke ganin wasu mutane, yurshi almuwazzafina, suna ba wa wasu ma'aikata cin hanci. Wai sai ce cin hancin nan shine sababi na samun abin da yake so ya samu. Ba sababi ba ne. Kuma sai kai duk sababin da aka ce ka nema a shari'a, ka yi nazari, sai sababin da ya halatta. Ba sababi ba ne na ka samu wannan aikin, ba sababi ba ne na a sama maka wannan kwangilar, na a sama ma wannan abin, a ce wai sai ka ba da cin hanci. To cin hanci kuma a shari'a ya ce haramun ne. To karka ce ni kuma sababin sami na, an gane, dan an ce ya halatta an rubo da sababi. To kuma ai sababin banda rashawa. Ba yadda ka je ka bashi rashawa ba, ba yadda ka je ka ba da cin hanci ba a baka aiki ko a baka wani abu. Da zarar ya ce zan baka cin hanci, ka ce a'a, na haƙura. Kuma sai Allah ya ma ya yi ya fa irga. Wallahi dogara kai dai da Allah ka gani. Sai kuma aka ce ma to ai sababin samun aikin nan naka, gaskiyar magana yayi dai ka ba da wani abu. Sai ka ce to kuma ba da wani abu ai haramun ne. An gane ko? Eh, amma kuma sababi zan ci gaba da nema. Me sababin nema? Ci gaba da application din, shiga office din wancan an ka fita. An gane ko? Jiya sai da ainihin wato wata baiwa Allah take ban labari, a labarinta akwai dogaro da Allah. Take cewa ta yi addu'a, an ce an daina promotion a ɓangaren sa na firamare, ita ce barin fita nema, Allah na dogara da shi. Da ta fita tana zuwa ta je wannan ofis, ta ce ranka daɗe, ai neman promotion na fito. Aka ce ai an daina, ai an rufe. Sai ta shiga wani, ce ranka daɗe, neman promotion na fito yi. An gane? Ya ce ai an rufe. Ita ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai ta shiru. An gane? Ya ce ai sai dai ke haƙuri, an rufe. Sai ta ƙara cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai ya ce kawo lambarki, ya lambobinki, ya suke, ya komai. Sai ta faɗa, tana faɗa, shine mai promotion din ya shigar da shi, an yi mata promotion a take. Ana kaga ba kuɗi da ta bayar, dogaro da Allah kawai, ko ba haka ba ne? Ya ce ta yi addu'a, lokacin da ya ce mata ma an rufe, ita ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Eh, malam, ai garan Allah ka daina wannan magana Alhaji, mu ci gaba da bayani. Kana ji na ko? Ta ya ƙara cewa ai sai dai a yi haƙuri. An gane, domin an rufe. Ta ƙara cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai ce to kin taho da takardunki ne gaba ɗaya? Ta ce duk na taho da su. Sai ce to duk gidan nan ne nake yi, babu mai yi sai ni. An gane? Yanzu ma dan kin makara ne, ƙarshen wata yayi, da a wannan watan zaki je alatin, amma yanzu shi shigar, shi shigar. Malam, menene wannan? Dogaro da Allah ne malam. Da Allah ku ringa kiyayewa, kuna ganewa? Li itimami masalihihi, sai ya ce wai shi lallai sai ya ba da cin hanci dan cikar bukatarsa. Wa ya qulu, in ya tashi sai ya ringa cewa haza min babi tawakkuli, wannan ma babi ne na dogaro da Allah. Yaya zan yi? Dole sai na ba da cin hanci sannan zan samu abin da nake so. Yace wannan kuskure ne in jamala. Wa ya gushu talibu, sai kaga dalibi yana algus fil imtihani, a jarrabawa, aina ta sata amsa a jarrabawa. Wa yaqulu, sai ka yana cewa hadha min babi tawakkuli, dole yanzu sai ka dogara da satar amsa, ba ka satar amsa ta ina zan ci? Wallahi ka dogara da Allah zaka ci. Wa hadha kulluhu laysa min at-tawakkul fi shay'in, wannan duk gaba ɗaya ba tawakkuli ba ne malam. In ji malam ya ce bal huwa munafin wa mudadin lit-tawakkuli, ya kore, an gane, ya kishiyanci tawakkuli. Wannan katkadan dan sababin da ka bi, an yadda tawakkuli dogoron zuciya ga Allah tare da bin sababi, amma ya zamo sababin wanda Allah ya halatta.
Banda sababin da bai halatta ba. Duk abin da aka ce haramun ne, kar ka bi shi ka ce to ta hanyar sa zan samu wannan abin, haramun ne, kuma wannan ba dogaro ga Allah ba ne. Li'annahu law tawakkala ala Allah, domin da ya dogara da Allah hakka hakka tawakkulihi, haƙiƙanin dogaro ga Allah, lam yartakib, da ba zai aikata ma yukhalifu shar'ahu ba, abin da ya saba wa shari'arsa. Haƙiƙanin dogaro da Allah ba a saba kuma abin da Allah ya ce haramun ne. An gane ko? Duk abin da aka ce haramun ne, kar ka yadda ka aikata shi. In an magana ya ce ai shi ne ba yadda zan dogaro da Allah. Suna nan yanzu da yawa saboda rashin imani, abubuwa da yawa malam. An gane shi ne kaga cin hanci ya yawaita, banna ta yawaita, saboda wai ta tana ganin sai ta saba wa Allah za ta samu abin nan, ta samu abin, in ta samu kwanan nan ya lalace ya kare, babu albarka a cikin abin. A samu abin ba zai taɓa albarka ba. An gane ko? In ma an riƙe abin ana ganin kamar ya albarka, kwanan nan za a taɓa lahira kuma a je a daku da wata hanyar haramun ne. Amma aka dogara da Allah, hakikanin dogaran da Allah, wallahi Allah zai bayar. Kuma mun jarraba, wallahi ya fa irga. Wallahi jama'a, ko a karan kaina ni na gani, wallahi al'amura da dama sun bujuro min, na dogara da Allah kuma wallahi na gani. A take a nan zaka ga Allah ya yi maka. Ina fatan an gane. Kai ta mamakin ma yadda abin yayi. Hakikanin dogaro da Allah malam akwai falala mai yawan gaske. Allah kalamun ce mana, Allah ka ba mu. Ina ganin nan ne inda ya kamata mu tsaya ko sai mu tashi kuma alfarqu baina tawakkul wat tawakkuli idan Allah ya kaddara mana sati mai zuwa. Ya Allah ka gafarta mana, ya Allah ka yarda da mu, ya Allah ka jibinci lamarin mu, ya Allah ka ba mu shugabanni na gari, ya Allah ka yi jama'a dukkan damuwar mu, ya Ubangiji ka shiga cikin al'amuran mu. Allah mun dogara da kai, Allah ka ba mu ikon dogaro da kai hakikanin tawakkuli. Ubangiji ka ba mu dogaro da kai hakikanin tawakkuli. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Amin.